Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Tarkashi wata sabuwa. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin yadda ake ƙoƙarin yin juyin mulki a Jamhuriyar Benin, bayan da masu saurare aka samu 'yar hatsaniya tsakanin shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Benin, wato dai Patrice Talon, da kuma dai 'yan tsagin adawa. A ta wani ɓangaren kuma, masu saurare, 'yan kwanakin nan kwana biyu an fuskanci cewa shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin baya zuwa taron ƙungiyar ECOWAS CEDEAO. Hakan ne ma dai, masu saurare, ya fito fili ƙarara kan cewa, masu saurare, wannan juyin mulki koyaushe zai iya tabbata. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin labaran namu har ƙarshe, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko wanda shi ta mai albarka da ku mana subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labarukan namu a nan gaba da mun ɗora. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, kun sani cewa 'yan kwanakin nan tun can baya, bayan da aka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar tsakanin Brigadier Abdurrahman Tchiani da kuma dai Muhammadu Bazoum, da masu saurare ya kai kimanin watanni 5 a kulle. Masu saurare, hakan ta jawo nan ma ba a yin shiri tsakanin shugaban ƙasar nan ta wato dai Jamhuriyar Benin, wato dai Patrice Talon, bayan da ya rufe wa Jamhuriyar Nijar bodojinsu da Mali da Burkina Faso, da bisani kuma ya buɗe, amma kuma ya shiga masu Jamhuriyar Nijar. Brigadier Abdurrahman Tchiani ko da wasa shi ma bai nuna mai akwai aminci ba. To a halin yanzu dai shi ma, masu saurare, al'amarin na ƙoƙarin juyowa kansa, wato dai masu saurare, a halin yanzu wato dai rahotanni sun gama bayyana cewa ko da yaushe fa za a iya yin juyin mulki a ƙasar nan ta Jamhuriyar Benin, bayan da masu saurare a halin yanzu wato dai ingantaccen sai har labarai suka fara bayyana mana cewa, masu saurare, amma dai har a halin yanzu dai ba a tabbatar da cewa za a yi wannan juyin mulki ko dai ba za a yi ba. Amma ya tabbata, masu saurare, zai wahala fa idan har ba a yi wannan juyin mulki a Jamhuriyar ta Benin ba. Amma shin masu saurare, shin ku mene ra'ayinku? Shin masu saurare, kuna so a yi juyin mulki a Jamhuriyar Benin, ko dai masu saurare ba kwa so a yi mulki a Jamhuriyar ta Benin ɗin? Kuma sannan masu saurare, kuma sannan dai haka zalika dai rahotanni sun ƙara bayyana cewa shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin Patrice Talon a 'yan kwanakin nan dai baya kai ziyara wato dai ƙungiyar ECOWAS CEDEAO muddin aka ce za a yi taron gaggawa ko kuma dai za a yi wani babban taro. Hakan nema dai a halin yanzu, masu saurare, wa'annan dai rahotanni suke nuna cewa zai wahala idan ba a ji mulki ba a Jamhuriyar Benin ɗin ba. Amma tabbas dai a halin yanzu dai wannan juyin mulki dai bai tabbata an yi shi ba. Amma tabbas, masu saurare, ana sa ran za a iya yi. Amma shin masu saurare, kuma ne naku ra'ayoyin? Sai mu haɗu da ku a sashen mu na comment section domin mu ji irin naku ra'ayoyin. Masu saurare, duk ganin muka ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu an jima dai domin kan kwasi har labaran. Masu da mutan lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Allah sa mu cika da kyau da imani, amin summa amin.